Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da za a murza. Washe garin bikin Kirsimeti, kamar yadda aka saba a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, za a ɓarje gumi a wannan ɓangaren ƙwarai da gaske. Kuma jerin ƙungiyoyi, musamman Manchester City wacce za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton, tun da misalin ƙarfe 1:30 za a shiga fagen daga a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila, inda da misalin ƙarfe 4 ma akwai jerin wasanni. Amma kuma karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Fulham shine babban wasa guda ɗaya da za mu mai da hankali a cikin waɗannan jerin wasanni na ƙarfe 4, inda ƙarfe 6:30 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta tunkari abokiyar karawanta Wolves a filin wasa na Molineux. Za mu dubi wannan wasa ma ƙwarai da gaske mu ga shin menene Ruben Amorim da tawagarsa za su shirin tunkara a wannan wasa, kuma menene abin da suke yunkurin yi a wannan kara domin ganin cewar sun ba magoya ba abin da suke buƙata, sun farfado daga ɗan gwagwarmaya da suka a kwanakin baya bayan nan. Don gaskiya tun da suka doke Manchester City ba su sake samun nasara a wasanni da suka fafata ba, gasar ajin Premier da kuma gasar Carabao, inda Tottenham da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato AFC Bournemouth ta bi su har gida ta doke su a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ita ma. Za mu dubi wannan wasa nasu. Kazalika ko za mu dubi wasan ƙarshe da za a fafata a wannan rana, karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tare da abokiyar karawanta a wannan gasa na cin kofin Premier, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leicester City. Bikin Kirsimeti ake ƙwarai da gaske. Washe garin bikin Kirsimeti ya kasance ranar biki ne a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dan alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa yadda ake wannan biki, haka ake gudanar da wannan bukukuwa a filin wasa, don kowane wasa a tarihin wasannin ranar washe garin bikin Kirsimeti ana tsammanin ana zira ƙwallo guda huɗu ne, kamar da alƙalmar ƙididdiga suka bayyana, wato lissafinsu wanda suke zama su kimanta. To bayanai dai da suka tabbatar kenan a daidai wannan lokaci daga wannan sansani na alƙalmar ƙididdiga. Kasan alƙalmar ƙididdiga ba wai yana nufin ana zira ƙwallo huɗu a wasan ba ne, a yawan ƙwallaye ne idan ka ɗauka aka kimanta da wasannin da aka fafata, sai a ce maka ga abin da yake tafiya, ana zira ƙwallaye guda kaza a wasa guda kaza. Ba wai lalle lalle sai an zira ƙwallo huɗu ko fiye da huɗu a wannan wasa ba. Amma dai wasanni a ranar bikin Kirsimeti, saboda washe garin bikin Kirsimeti ka afuwa, saboda yanayin yadda wasannin suke gudana, ana tsammanin kowane wasa akalla za a ga ƙwallaye huɗu a cikinsa, kamar da alƙalmar ƙididdigar suka tabbatar. Ba nan alƙalmar ƙididdigar suka dasa aya ba ko minti guda, sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ita ce ƙungiya guda ɗaya tak wacce ta fi kowace ƙungiya a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila samun nasarori a wasanni da ake fafatawa a wannan rana na washe garin bikin Kirsimeti, kamar da suke faɗa a turanci Boxing Day. To ka dai ji bayanin. Manchester United ta buga wasanni guda 54 jimilla gabaki ɗaya a dukkan gasanni, inda a gasar ajin Premier ta buga 22 daga ciki, kuma ita ce ƙungiyar da ta fi samun nasarori a cikin waɗannan wasanni. Ta samu nasarori 54 ne a dukkan gasanni, ta kuma samu nasarori 22 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan rana guda ɗaya tak. A tarihin gasar ajin Premier, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ne ƙungiya guda ɗaya tak wanda take zuwa wannan mataki, ta zo wannan mataki na washe garin bikin Kirsimeti har sau bakwai, tana saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To a ƙarshe abin ya ƙare, sau ɗaya tak ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta taɓa tsira da wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Alƙalmar ƙididdiga sun jaddada cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ita ce ƙungiyar da ta zo wannan mataki ta ma na washe garin bikin Kirsimeti na mafi ƙarancin maki, duba da cewar maki 35 ne tun shekara ta 2010. Hakan ya tabbatar maka da cewa wannan kakan ta ɗauki ɗumi ƙwarai da gaske. Akwai gasa da ake yunƙurin yi a wannan gasa na ganin an samu jerin ƙungiyoyi daban-daban sun yi fafutukar neman lashe wannan kofi. Tunda a halin yanzu mun sani City ta riga ta ja jiki, amma Arsenal tana lissafin, Chelsea ma kusan tana cikin lissafin ƙwarai da gaske. Ga Liverpool wacce take saman teburi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Masu riƙe da kambun wannan gasa a daidai wannan gabar, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, suna ƙoƙarin nitsewa ne cikin teburin gasar ajin Premier. Kuma wasansu ta da misalin ƙarfe 1:30 za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Everton a kara wanda za su yi a filin wasa na Etihad, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Ku ga Alhaji Sadi Umar shi da abokinsa. Yawa wannan karawa ina tsammanin City za ta yi nasara a cikinsa. In ko ba ta yi nasara ba to shikenan. Lissafin nasu kuma gaskiya ya nisa da yawa. Me yasa nace maka ina tsammanin City za su yi nasara a wannan kara? Zan ga maka a bayanin da zan yi dangane da karawar City da ƙungiyar ta Everton a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Manchester City ta zama ƙungiya wanda kowace ƙungiya ta fahimci salon da ya kamata ta bi domin ganin cewa ta doke wannan ƙungiya. A Ajiye ƙwallo ka buga, in ka tashi buga ƙwallon ka tafi kai tsaye ka tunkare su, ku yi fito na fito idan ka ɗauki ƙwallo, kuma in ka samu damammaki zama da cewar ka amfani da su ta hanyar da ya dace. Shine abin da yasa a cikin jerin wasanni 12 aka doke City har sau 9 idan ka dubi bayanai da suke fitowa daga wasanni da City suka murza ƙarƙashin jagorancin mai horoswa Pep Guardiola a daidai wannan gabar. To rikicin da yake gaban su kenan a halin yanzu. Amma su kuma Everton ba su haɗa damammakin zura ƙwallo masu kyau, don a gasar ajin Premier a wasanni kusan guda bakwai da suka gabata, Everton ce ta haɗa damammaki mafi karanci. Tsammanin ta da ake na zura ƙwallo shine mafi karanci. Komi nasu dai idan aka zo ga matakin gaban raga na zura ƙwallo a ragar abokan karawa shine inda damuwar su yake. Duk da bayan nasara da suka samu a 'yan wasannin baya-bayan nan gaskiya, dan sun yi ƙoƙari, sun samu nasarar karɓar maki a hannun Arsenal, sun karɓi maki a hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, sun farfaɗo a kwanakin baya-bayan nan domin ganin cewa sun taka rawa, musamman idan kai la'akari da lokacin da suka tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, lokacin da United ta jibga musu duka ƙwarai da gaske. Kuma bayan wannan karawa an yi ta bayanai dangane da makomar mai horo Sasin Deutsch na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton din, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Amma kuma baka isa ka ƙwace rawar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton take taka wajen tare gidanta ba ƙwarai da gaske. Shine abu guda ɗaya da ya kamata mu duba a daidai wannan lokaci ƙwarai da gaske, dan suna ƙoƙari wajen ganin cewa sun tare gidansa ta hanyar da ya dace. Idan ka dubi lissafin yadda yake a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, suna ƙoƙari, shi yasa suka ɗaure gidansa a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, suka ɗaure gidansa a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Babu wata ƙungiya a cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu da suka fito daga yankin London wanda suka zira ƙwallaye a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton. Kuma ka san fa a wannan kakar Chelsea tana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi da suka fi zira ƙwallo a wannan gasa. Hasali ma ita ce ƙungiyar da ta fi zira ƙwallo a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila gabaki ɗaya wannan kakar. To kaga ko Everton sun yi gagarumin aiki kenan na taka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea birki, duk da jerin 'yan wasa wanda take da su wanda suke taka rawa a gaban raga a wannan kakar. Bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City tana da lambar wayan Everton. Ƙwarai da gaske tana da lambar ta, dan a wasanninsa da suka gabata gaskiya da dama wanda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City alƙalmar ƙididdiga sun riga sun tabbatar da cewa tana taka rawa a kara da ƙungiyar ta wato Everton idan ta zo fafata da su. Dan City yanzu haka wasa 13 kenan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton bata doke ta ba, yayin da a wasannin su guda 13 da suka gabata City ta yi nasara ne a wasanni 12 kamar da bayanai suka tabbatar. Everton nasara ɗaya tak take da shi a daidai wannan lokaci kenan, ko in ci kunnen doke take da shi guda ɗaya a cikin waɗannan jerin bayanai ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Manchester City tana cikin gwagwarmaya a halin yanzu, kuma maki ɗaya tak take buƙata domin ganin cewar ko ce ƙwallo ɗaya za a iya cewar ma take buƙata domin ganin cewar kawai ta kwashi maki uku a wannan wasa. Gashi tana da jerin wasanni a gabanta wanda ya kamata a ce ta kwashi cikakkun maki a cikin su, karawa da Leicester City, West Ham United, Salford, Brentford da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich a cikin jerin wasannin ta guda shida da suke tafe a wato wannan gasa na cin kofin Premier da ma sauran gasanni baki ɗaya. City dai a tarihinta ta samu nasarori a wasanni bakwai daga cikin wasanni da ta fafata a jere a jere a wato ranar wato wannan rana na washe garin bikin Kirsimeti kenan, inda rabanta da ta yi barin maki a wannan kara tun karawansu da Everton a shekara ta 2004 kamar da bayanai suka tabbatar a cikin sassanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. To ka dai ji bayani a daidai wannan gabar dangane da karawan City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton. Amma magana ta gaskiya shine duk da City suna gwagwarmaya da rashin 'yan wasan baya, malam, rabon Everton da ta samu nasara a wajen gida wani dogon lissafi muke a gasar ajin Premier. Ka san me? Wani nasara ɗaya tak suke da shi cikin shekara ta 2024 gabaki ɗaya. A wajen gida ba nasara ɗaya tak suke da shi. To idan City ba su doke wannan ƙungiya ba, za su doke? A magana ta gaskiya wannan shine daman City mai kyau na ganin ta samu nasarar doke Everton, akalla sun ɗau wuce daga ɗan takaicin da suke ɗauke da shi a cikin zukatansu. Kuma a gaban magoya bayan su ne duk gwagwarmayar da suke a wannan kakar ya kamata su ɗan samu sauƙi, su zuba ruwa a cikin zukatan magoya baya, a samu sauƙi, akalla su tsira da wani abu a wannan wasa ƙwarai da gaske, domin ganin cewa sun haye rijiya da baya, ko ma dai su samu nasara cikin kwanciyar hankali ne kamar da suke a karawansu da Nottingham Forest, kuma su samu nasarar ɗiban maki a wannan kara ƙwarai da gaske. Suna buƙatar wannan maki ruwa a jallo a halin yanzu domin ganin cewa sun ɗan farfaɗo da karsashin jerin 'yan wasansu da shi karan kansa mai horo Pep Guardiola. Ana ta korafi John Stones ya samu rauni ya koma gidan jiya ƙwarai da gaske, Ruben Dias baya nan, amma ko da su Akanji da su Nathan Ake ya kamata Pep ya samu hanya na samun mafita a wannan kara. Amma kamar da faɗa, in kana so ka ci City, ɗauki ƙwallo ka tunkare su, ku yi fito na fito in kana da ƙwallo, in ka je kuma ka tabbatar da cewa duk damar da ka samu ka amfani da ita.
Zaka doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Ita kuma Everton 'yan wasan da bata da su kenan a halin yanzu. McNeil ne kawai, su sun ƙware a saka ta iska ne su dasa ta daka. Amma kuma matsalar ba Manchester United za su tunkara ba, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ne. Ma'ajiye wannan kara, ƙarfe 1:30 shine lokacin da za a fafata wannan wasa ƙwarai da gaske tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. Ƙarfe 4 akwai jerin wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Chelsea za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham da misalin ƙarfe 4 kenan a wannan gasa na cin kofin Premier a filin wasa na Stamford Bridge. Kamar da faɗa, Chelsea ita ce ƙungiya wanda a tarihin gasar ajin Premier tun shekara ta 2010 ba a samu ƙungiyar da ta zo ga wannan mataki da ƙarancin maki kuma tana mataki na biyu a wannan teburi ba, sai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. To wannan kakan akwai sarƙaƙi a cikinsa. Wannan kaka kaka ne wanda take ɗaukan ɗumi ƙwarai da gaske ana tafiya, saboda wasanni ana buga su ne ta hanyar da ya dace, kuma ba a barin ƙungiyoyi su samu nasarar ɗiban maki kasafai. Kamar da bayanan suka nuna, kana iya cewa akwai gajiya, shi ma yana da tasiri ƙwarai da gaske. Amma a wannan mataki ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, kamar da na bayani, ƙungiya ne wanda ta ƙware wajen zira ƙwallo a raga a wannan kakar. Bayani guda ɗaya na gaskiya shine karawan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da ya gabata babu ƙwallo a raga a wannan wasa da suka fafata. Ita ma karagar da Fulham ɗin babu ƙwallo a raga a wasan da suka fafata, kamar da bayanai suka tabbatar. To wannan karawa kana iya cewa za a yi tsammanin ƙwallaye za su tafi ƙwarai da gaske a cikin wannan wasa. Don Fulham a wannan kakar duka wasannin ta murza ta zira ƙwallo a cikin su. Banda wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato wasan su kenan da ya gabata. Ita ma Chelsea ta kasance ƙungiyar da a wannan kakar ta taka rawar gani a gaban raga, ta zira ƙwallaye da dama kamar da ka sani, duba da cewa ƙungiya ne wanda ta ƙware wajen zira ƙwallaye a raga a daidai wannan lokaci. To bayani guda ɗaya na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ma wasannin daga baki ɗaya a wannan kakan ana tsammanin a zira ƙwallaye fiye da uku ne gabaki ɗaya. Dan ana maganar ƙwallo 3.6 kamar da alƙalamar ƙididdiga suka tabbatar. Fulham a ƙwallaye da ta zira ma a wasan da ta fafata ta zira ƙwallaye har a ragan ƙungiyoyi irin su Liverpool wanda ta zira biyu a ragan su, ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City wanda ta zira su. Wannan ka ai sun zama abincin gidan biki da ma a halin yanzu. Kowa taka wuyan su yake na samun nasara ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci idan ka duba lissafin yadda yake a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. To bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea kamar da muka sani tana taka rawar gani, amma Everton ta taka mata birki. Dan dama rabon su da su fafata wasa ba tare da zira ƙwallo ba tun makon farko a gasar ajin Premier karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Everton ta kawo ƙarshen dogon tafiya da suka yi a wannan gasa na fafata wasanni ba tare da wato an taka musu birki wajen samun nasara ba. Dan Everton ce ta kawo ƙarshen dogon tafiya da Chelsea ta na wasanni 5 tana samun nasarori a cikin su. Ƙungiya na farko kenan da ta haka a wannan kakar a gasar ajin Premier. Everton ta taka mata birki, amma Everton bata taka birki na nasarori a wasanni da Chelsea ta fafata har guda 12 da ta shafe ba tare da an doke ta ba. Wasa 12 kenan a dukkan gasanni ba a doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ba. Yawwa, rabansu da a doke su wasa 12 ake lissafi a halin yanzu kamar da bayanai suka tabbatar. To kaga lissafin ana tafiya ne yana ƙara kankama a cikin sansanin Chelsea, abubuwa suna ƙara inganta ƙwarai da gaske. Amma fa abu guda ɗaya da mai horo sai yake ƙara jaddada kullum shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ba ta fafutukar neman lashe wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda ƙwarai da gaske mun tabbatar da haka karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton a daidai wannan lokaci. Ga wasanni masu kyau a tafi a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea gaskiya. Daga Fulham za ta tinkari Ipswich, sai Crystal Palace, AFC Bournemouth da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves. Gashi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham rabansu da su doke Chelsea ana maganan wasa 19 ne musamman a filin wasan na Stamford Bridge, inda rabansu da su doke Chelsea a Stamford Bridge tun shekarar 1979 kamar da bayanai suka tabbatar. Fulham dai a daidai wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewar nasara ɗaya ta take da shi a wasannin ta guda shida da suka gabata, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea bayanai sun tabbatar da cewa a wasanni 36 da suka murza tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta samu nasarori a da yawa daga cikin waɗannan wasanni, inda ita ƙungiyar ta Fulham ce ta samu nasarori a wasanni biyu kacal a cikin waɗannan jerin wasanni 36 kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Ka gane Chelsea suna da dama mai kyau a halin yanzu a wannan kara na ganin sun ɗinki tazara kuma dutsa tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Tunda tazaran ya koma maki 4 ne dama, sai su mai da shi maki 1 Domin ganin cewa sun gyara zaman su da kyau a wannan mataki na biyu a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma fa gagarumin aiki ne, jan aiki ne. Fulham ba ƙungiya ne wanda za su yi mata har samu nasara, a'a, sai kun jajirce kun taka rawa kafin ku tsinci kanku a matakin da ya dace. Dole za ku buƙaci su ƙofa masu taka rawa a wannan kara domin ganin cewa a ƙarshe kun tsira da abin da ake buƙata a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Fulham din a daidai wannan gabar. Kai mu ajiye waɗannan bayanai a wannan mataki mu tunkari karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves duka dai a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. United za ta tunkari Wolves kamar da ka sani. Ruben Amorim da tawagar ɗan wasansa za su shiga lissafin ganin shin ta yaya ne za su inganta wannan tawaga na Manchester United, ta yaya ne abubuwan za su kasance. Su ci gaba da tafiya akan wannan rawa da suke taka a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, wanda fa ƙwarai da gaske suna yunkuri na ganin cewa sun ci gaba da jin zaransu akan matakin fafata wasanni har guda 54 da suka samu nasara a wannan wato rana na washe garin bikin Kirsimeti a dukkan gasanni, inda kamar da kaji nasarori 22 suke da shi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kaɗai, kamar da bayanai suka tabbatar a wannan rana. Ruben Amorim da tawagar 'yan wasansa karo na farko kenan tun shekarar 1999 da suka tsinci kansu a feji na biyu a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ƙwarai da gaske, wanda bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da misalin ƙarfe 6:30 za ta yi tafiya na musamman domin tunkarar Wolves a filin wasa na wato Molineux. Akwai jan aiki a gaban Ruben Amorim ƙwarai da gaske. Jan aiki ne sosai ma kuwa. Dan ka san muna ta bayanin alƙalmar ƙididdiga kullum, alƙalmar ƙididdiga kullum. Bari ga maka muhimmancin alƙalmar ƙididdiga a duniyar ƙwallon kafa gabaki ɗaya. Wannan shine zai warware maka bayani dangane da cewa alƙalmar ƙididdiga suna da tasiri a ƙwallon kafa, domin ganin cewa sun warware maka bayanai daga sassa daban-daban dangane da abubuwa da ya kamata ka sani. Ka gane ai? Yawwa. Abu mafi muhimmanci a wannan mataki da ya kamata mu mai da hankali akai shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Wolves ta samu nasara a wasanta da ya gabata, inda ta zira ƙwallaye guda uku daga ƙwallo ɗaya tak da ake tsammanin za ta zira daga matakin alƙalmar ƙididdiga, da harin zira ƙwallo takwas kacal suka kai a wannan karawa. United ta gagara zira ƙwallo a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato AFC Bournemouth a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila idan baka manta ba, wanda sun kai harin zira ƙwallo guda 28, kuma ana tsammanin su zira ƙwallo aƙalla 2.28 kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Ka gane lissafin ai. United kuma a hakan suna da nasarori guda biyu ne kacal a cikin wasannin su guda biyar da suka gabata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To bayani na gaskiya abin da waɗannan lambobi suke gaya maka shine lambobi suna fayyace maka ne ƙungiyar da take taka rawa da wanda kuma ba ta taka rawa. Wani lokaci ba wai yawan ƙwallaye shine abin da yake warware maka ƙungiyar da take taka rawa da wacce ba ta taka rawa ba. A'a, rawar da ƙungiya take taka sai ka kalli wasa zaka tabbatar ka kuma tantance tare da rarrabewa tsakanin aya da tsakuwa. Me za ka gaya maka haka? Bayani na gaskiya shine dukkan mu mun sani Amorim tun zuwansa Manchester United ya sauya abubuwa da dama a cikin wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. Shi yasa ake ta wannan bayani na cewa United tana tafiya akan matakin da ya dace. Duk da kana iya kallo na ka ce min suna da maki guda bakwai ne kacal a cikin wasanni guda shida da suka gabata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kuma an tsinci bera kashin bera a cikin abinci da ake sayarwa a filin wasa na Old Trafford. Billahi lazi Gambo Umar ne ya kawo min bayani, kuma ka san su suka wallafa bayanin BBC. Kaga ko BBC gidan labarai dallan zunzurutun gaskiya kare a BBC. Yawa. Gambo Umar ina zanne zaman zama na zo bani bayani ya ce ai an samu abincin bera ko in ce an samu kashin bera a cikin abincin da ake sayarwa a filin wasa na Old Trafford. Nace ya subhanallahi. Kawai na bincika na ga ai BBC ne ma suka ka bayani, nace to musu waye ne da muka isa bakar ta haka. To shine dai kaga ko ai lissafi ya rincaɓe su Gambo Umar kenan a cikin sansanin Manchester United. Yan wasan su watakila abincin beran suke ci, shi yasa ma ba sa ƙoƙari tuntuni. Tsakani da Allah dai. Ato shine dai. Amma bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Wolves, ina ganin ƙwarai da gaske za a ɗebi 'yan kallo a cikin sa. Dan a duk lokacin da Manchester United ta je filin wasa na Molineux, ƙwarai da gaske ana ɗiban 'yan kallo a wannan wasa da Manchester United take murza a gaskiya. Ka sani na sani, in dai har kana bibiyan United a wannan filin wasa ka sani ƙwarai da gaske. To amma kuma ba zan ji mamaki ba idan United ta yanke hukuncin fara taka rawa akai-akai kamar da ake tsammani a wannan wasa da za su murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves. Saboda a mai horaswa Ruben Amorim yana ƙoƙarin gina wannan ne, shi yasa duk ake wannan gwagwarmayar da ake a halin yanzu a cikin ƙungiyar gaskiya. Yana ƙoƙari na musamman domin ganin cewa ya farfaɗo da ruhin ƙungiyar ta Manchester United sun da matakin taka rawa. Yawwa.
Bayani guda ɗaya a wannan mataki da zan gaya maka shine Amorim ya riga ya san dama gagarumin aiki da yake gabansa a cikin wannan ƙungiya, kuma wallahi asalin ɗanɗanon da yake karɓa a halin yanzu gaskiya. Kaga dai tun nasarar da suka samu na doke City, dama City jirgin bon ne ai. City in kana buƙatar maki ma kai adda Allah ya haɗa ka da City kawai. Ko kuma ka duba ka gani yaushe ne zaka tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Suna zuwa shikenan, kai ma ka san sauran maki ne kawai za ku kwasa cikin kwanciyar hankali ku doke su, ko wani gasa ne ma ku shiga zagaye na gaba. Yawa United ta sani dole ne ta yi harin samun maki a wannan kara ƙwarai da gaske. Amorim ma ya sani, saboda daga Wolves gaskiya suna da wasanni masu kyau a gabansu, musamman kara da Newcastle United, wato zagaye na gaba da za a fafata na wasanni kafin su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a farkon shekara ta 2025. Daga nan kuma sai su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a gasar cin kofin wato FA ta ƙasar Ingila kenan, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar a halin yanzu. To kaga dai ko suna buƙatar nasara ruwa a jallo a wannan kara, ko don su ɗan taushe zakatan magoya bayan su, musamman bayan gwagwarmaya a karawa da Tottenham da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato AFC Bournemouth, wasan da suka fafata da ya gabata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves tana da sabon mai horaswa wanda ya zo gaskiya cikin kwanciyar hankali ya ɗan farfaɗo da ƙasashen 'yan wasansa. Sun samu nasarar doke ƙungiyar Ruud van Nistelrooy har da ci wato 3-0 wasan su da ya gabata. Kuma gashi kamar da na faɗa, filin wasa na Molineux ya kasance fili mai ɗumi ne wa Manchester United gaskiya. Suna ɗan gwagwarmaya idan suka je wannan filin wasa, amma yanzu ba suna neman nasarar su na biyar ne a jere. In baka manta ba, kakan da ta gabata Kobbie Mainoo shine ya je ki zarafin su dan bala'in nan a ya sa Ose wani ya fita kawai ya gara ta a zare na ga maka. Yaron ya iya ƙwallo, amma bari mu ga mai horoson me zai yanke hukuncin amfani da shi ne a wannan kara ko ba zai amfani da shi ba. Dan ka san yayi bayani ƙwarai da gaske dangane da lafiyar Kobbie Mainoo tare da lafiyar sauran jerin yan wasan ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Ka san me, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves a wannan kakar tana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi masu tarihi mafi muni a gida. Da ita ne ma ƙungiyar da tafi kowa tarihi mafi muni a gida a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Ya kamata United su yi amfani da wannan ne cikin kwanciyar hankali ko su duke su a wuce wajen. Magana ta gaskiya, su duke su ko suna buƙatar maki a halin yanzu. Ko da Amorim ya yi sauye ko bai sauye, ya kamata United ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves da kuma samun nasara a wannan kara tare da ɗiban maki cikin kwanciyar hankali. Bara dai mu jira mu gani. Ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi shine lokaci guda ɗaya tak da waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu za su tunkari junansu a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. To, kafin mu tsallake gasar Premier akwai sauran wasa guda ɗaya tak. Wasa ne na tsakar dare ma an ga maka. Karawar ina ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool tare da Leicester City a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Liverpool dai kamar yadda na faɗa karo bakwai da suka tsinci kansu a wannan mataki a teburin Premier, sau ɗaya tak suka taɓa lashe wannan kofi. To ya ne abin zai kasance a wannan lokaci? Bari mu jira mu gani. Lokaci ne zai tabbatar da dukkan wannan bayani a halin yanzu. Amma wannan kara da Leicester City, ka san me zan ga maka? Ka san ai cricket, in baka san cricket ba ka san ƙwallon kwando. To kusan abin da zai faru kenan a wannan kara gaskiya. Liverpool za su ci zarafin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leicester City. Magana ta gaskiya kenan a halin yanzu. Kaman yadda ya faru a karawan ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Liverpool, ko ce karawar Newcastle United da Leicester City ɗan makonnin da suka gabata, da suka zira musu ƙwallo 4-0, raga maka, kuma suka tara su a gida suka dinga cin zalunsu. To kusan abin da zai ƙara faruwa kenan a wannan kara. Dan a wannan karawa na ga maka Leicester City ta gagara samun ƙwarin gwiwan fitowa ta matara gida da kyau har su fitar da ƙwallo su ɗauka su kai ga matakin gaba tare da yunƙurin zira ƙwallo. Matsin lamba kawai Newcastle suka dinga zuba musu har yadda kasan ana Iraki ne ko ƙasar Rasha uku. To gaskiya a wannan karama dai bana tunanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leicester City za su iya yin wani abu. Gaskiya bana tunani. A ƙarshe karawansu da Newcastle ɗin nan, Newcastle ta kai harin zira ƙwallo a wannan kara har sau 27, 11 mai tsaron raga ture suka zira ƙwallaye 4. Wannan kara ma dai kawai biki za a kansu a kuma casa su. Dan idan baka manta ba wasan su da ya gabata shida suka ci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham. Shida suka zirga musu a raga, 1 2 3 4 5 6 duka a cikin ragansa a daidai wannan lokaci. Gashi Liverpool yanzu haka ta murza wasanni 21 ba tare da an doke ta ba. To kuma ka san dai yau a daidai wannan lokaci a wasanninsu da suka gabata har guda 12 daga cikin 13 da suka wuce, Liverpool ta zira akalla ƙwallaye 2. Yawwa, amma kuma suna biyan bashin abin da 'yan wasansu na baya suke yi.
Dan su ɗin ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool an zira musu ƙwallaye guda 8 a cikin wasanni wato da suka gabata na baya bayan nan a cikin sansanin ƙungiyar, wanda hakan ya jaddada maka cewa 'yan wasan gaba ne kawai suke rufe shirman da 'yan wasan baya suke a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din a daidai wannan lokaci. Suna taka rawa. In kana da Mo Salah, kana da Cody Gakpo, kana da Luis Diaz, a duka mayu ne wanda idan su idan zare shi kenan, zance ya riga da ya kwana a cikin raganka. Suna jajircewa domin ganin cewa a kodayaushe sun tsira da mutuncin ƙungiyar su, kuma sun tabbatar da cewa sun ci gaba da wannan fafutuka na neman lashe kofin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ga dai Mo Salah yanzu ya ƙara sanya hotunan sa na bikin Kirsimeti da shi da iyalansa. Kwarai ku da gaske, kamar yadda ya saba kowane shekara. Kuma mutane sun mar baki sun ce in dai har ya wallafa wannan hoto yana ɗaukan dogon lokaci ba tare da ya zira ƙwallo a gasar cin kofin Premier ba. To shine dai, amma bari mu ga wannan shekaran ko hakan za ta yi tasiri. Dan gasan Salah yanzu yana kan ganiyansa. Na ga maka yana bala'i, yana zira ƙwallaye tare da yin duk abin da yake so a wannan gasa na cin kofin Premier cikin kwanciyar hankali. Dama yawanci haka ake zuwa. Daga zaran ya wallafa wannan hoto shikenan mutane in suka saka shi a gaba kuma sai fara shirme. Amma bari mu ga wannan shekaran da lamarin zai kasance wa mu ƙwarai da gaske. Duk duka bayanai sun tabbatar yana dab da sabunta kontragi har na shekaru 3 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. In kuka sabunta kontragin sa na shekaru 3 yi abin da ya dace. Dan nan da shekara 3 ina da tsammanin Salah zai ci gaba da jar zaransa a wannan gasa ƙwarai da gaske na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Abu ya ƙoƙari ma fa kenan. In yi ƙoƙari kuma zai ci gaba da jan ragamansa ne a wannan gasa, zai ci gaba da jan zaransa tare da ragamansa na ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallon kafa. Jan wuya jan wuya ne. Ko an ki ko an so, idan ka iya ka iya ne rashi da ki kawai shine abin da zan ga ma halin yanzu. Amma dai wannan karama ya kamata Salah shi ma ya samu rabansa na maganan ƙwallaye a raga, ya samu rabansa wajen tallafin zira ƙwallo. Don gaskiya Leicester City in dai ba ta yi wani abin al'ajabi ba ne a wannan wasa, ba na tsammanin suna iya ba da matsala ko na minti guda ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ƙwarai da gaske. Liverpool daman ku ne yin bikin Kirsimeti ƙwarai da gaske a wannan wasa. Dan gaskiya ya kamata su yi biki ne na musamman, su ƙayatar da magoya bayan su tare da zira ƙwallaye da dama ƙwarai da gaske a cikin wannan wasa da za su murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leicester City a gasar cin kofin Premier. Filin wasa na Anfield shine zai karɓa kuncin wannan wasa a daidai wannan lokaci, kamar da bayanai suka tabbatar daga shelkwatar hukumar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a halin yanzu. Kai mu ajiye waɗannan wasanni, mun dubi City ƙwarai da gaske karawansu ƙarfe 1:30, mun dubi Chelsea karawansu ƙarfe 4 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham, mun dubi Manchester United ƙarfe 6:30 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, mun kuma dubi karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City da misalin ƙarfe wato 9 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chadi. To mu raba kafa mana, mu je gasar cin kofin La Liga kawai mu karkare ta. Dan gaskiya Arsenal babu wasu bayanai ko na minti guda. Ka san an tafi hutun bikin Kirsimeti, shi yasa ka ji bayanan namu ma gabaki ɗaya tsuran zallan maganan wasanni ne kawai. Ba maganan wasan, duk bayanan masu horaswa ma mun kasa a faifin bidiyon da ya gabata. Kaga wannan kamar mun dura ne kawai domin ka sharhi dangane da jerin wasannin. Arsenal ma sai wasan ta kawai za mu zo mu sharhi a daidai wannan lokaci. Amma dai a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, Ishaqa wakilin Real Madrid ba zai ji daɗin ba'asin da zan bayar dangane da wannan bayani da ke fitowa daga cikin sansanin Real Madrid ba. Magana ta gaskiya shine ko kawai babu yadda muka iya, haƙuri za mu yi mu ci gaba da kallon Aurelien Tchouameni yana buga gurbin lamba wato 5 da 6 nan, ko in ce 4 da 6 ko 4 da 5 ne ma ke cewa ne ka lamba 6 shine yake buga gurbin lamba 4 a turanci mu a cikin lissafin mu kenan. Amma bari mu na gargajiyar mu da muka saba 5 da 6. Wannan gurbin da Aurelien Tchouameni yake buga na ɓangaren tsaron baya ta tsakiyar Real Madrid, magana ta gaskiya shine babu yadda muka iya, kawai shine gaskiya a halin yanzu. Shine abin da Carlo Ancelotti ke son yi, kuma babu wanda ya isa canja masa haka. Yana son Aurelien Tchouameni, kuma euro miliyan 100 Real Madrid ta zuba a cikin ruwa ta ce falo wannan dan wasa. Kaga ko dole ya buga wasa ai. Babu yanda aka iya, dole ne kawai haka za a ci gaba da tafiyar da shi. Raul Asensio haƙuri zai kawai shine abin da zan ga masa a halin yanzu a cikin sassanin Real Madrid ƙwarai da gaske. Aurelien ya riga ya ci wannan gurbi. Isaka sai dai kai ta surutun ka duka gabaki ɗaya, amma wannan yaron gaskiya haƙuri zai yi a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid a halin yanzu. Ba ajiye waɗannan bayanai a ɓangaren tsaron baya a cikin sassanin Real Madrid, mu jerin 'yan wasan ta na gaba a halin yanzu, bayanai da suke fitowa a kansa a daidai wannan lokaci, musamman Kylian Mbappe, wanda gaskiya bayanai sun ɗan yi sintiri a cikin sansanin Real Madrid ɗin ƙwarai da gaske kan wannan ɗan wasa a halin yanzu. Bayanai sun tabbatar da cewa Aurelien ko in ce ɗan wasa Kylian Mbappe sun gana da shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wato ɗan wasa Kylian Mbappe kenan, sun gana tare da Florentino Perez a 'yan kwanakin da suka gabata. A wannan tattaunawa Sun tattauna yadda za a yi domin ganin cewa an shawo kan lamura ne ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar, kuma an taimaka wa ɗan wasan domin ganin cewa inganta lamura. Bayanai sun tabbatar da cewa shine abin da yasa a kwanakin baya bayan nan aka ga inganci dangane da rawar da ɗan wasa Kylian Mbappe ke taka, kuma shi yasa ya samu ƙwarin gwiwa na ganin ya taka wannan rawa. Duk da a wannan lokaci da Kylian Mbappe yake fuskantar gwagwarmaya, bayanan sun nuna cewa Carlo Ancelotti tare da 'yan wasan Real Madrid sun yi yunkuri na ganin sun nuna goyon baya na musamman wa ɗan wasa Kylian Mbappe, amma kuma matsalar shine suna cikin ƙalubale a wannan lokaci, babu yadda aka iya, haka nan kawai za a ci gaba da gara lamura domin ganin cewa an samu mafita. Shine kawai abin da suka a wannan lokaci. To shine ne, amma bayan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan, wannan gana da suka ya taimaka domin ganin cewa an farfado da iyakar iyawar ɗan wasa Kylian Mbappe a cikin sansanin ƙungiyar. Tun a wannan lokaci bayanai suka nuna cewa ɗan wasan ya fahimci cewa ana buƙatar sa ya fito a matsayinsa na shugaba a cikin tawagar Real Madrid ya kuma jagoranci wannan tawaga, kamar yadda bayanan suka tabbatar a halin yanzu. To dai kaji Kylian Mbappe dama mun daɗe muna faɗa yana ɗaya daga cikin 'yan wasa masu shekaru da yawa a cikin sansanin Real Madrid. Duk su Jude Bellingham ɗin nan, su Vinicius Junior, su Rodrigo, duk ya fi su. Shine mutumin da ya kamata ya dinga jan ragamar ƙungiyar. Kamar da wani maganar sun ci gasar cin kofin zakaru, sun yana da gasar cin kofin duniya, duk cikin su ya ci. Maganar gaskiya. A to shine jagoran, shi kamata ya jagoranci abubuwa a wannan ɓangaren ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Real Madrid. Duk da ɗan wasan shi da kansa ya fito a halin yanzu ya bayyana cewa ba shi da wato bai sauya lissafi ba ƙwarai da gaske, kuma ba shi da me ake cewa ne ma kam. Niya ne zan saka bayanin nasa ma da ya fito ya ƙwarai da gaske Kylian Mbappe a halin yanzu. Ya ce bai yi nadama ba ko na minti guda. Yau ba bai yi nadaman sanya hannu wa Real Madrid ko ya lashe takobin cewa babu wanda zai yi a nadama na dan wasa Kylian Mbappe dangana sa ƙungiyar ta Real Madrid. Ya lashe takobin cewa yana son lashe kofuna a shekara ta 2025. Bayanin Kylian Mbappe wannan shi da bakin sa ya faɗa. To kaga ko akwai rikici a shekara ta 2025 kenan halin yanzu. A maganar gaskiya akwai rikici tun daga kafin hutun ma da aka tafi yana ta wuta, kuma duk wasannin ƙarshen da ya fafata kamar da Abdullahi na Bala Special su ya magana da shi, ya zura ƙwallo, ya ci Atalanta, ya zo ya zura ƙwallo a ragar Pachuca. Ga wasanni a gasar cin kofin Super Cup ta ƙasar Sifaniya bayan wannan hutu da aka tafi daga zaran an dawo. To lokaci ne zai tabbatar mana da bayani kan Kylian Mbappe ƙwarai da gaske a cikin waɗannan jerin wasanni da ke tafi a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din bayan wannan hutu da aka tafi, kamar da bayanai suka tabbatar. Rahotanni suna ta zirga-zirga dangane ɗan wasa Martin Zubimendi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid na cewar shi ne mutumin da ake sa ran zai mai gurbin ɗan wasa Toni Kroos a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Toni Kroos zai mai gurbi. Bayanan sun nuna cewar ma mutane a ƙasar Sifaniya a cikin sansanin Real Madrid din sun fi amincewa da ɗan wasan ya buga wannan gurbi tare da dangana Real Madrid saboda shi ɗan asalin ƙasar Sifaniya ne. Yasa suke so ya je buga wannan gurbi da Toni Kroos in ya tafi ya bari. To shi ma dai ba laifi gaskiya Zubimendi nan. Jan wuya ne, ai mun kalle shi a gasar cin da aka cire Rodri ma shi aka saka, kuma ya taimaka ƙwarai da gaske wajen tallafa ƙasar Sifaniya da riƙe ƙwallo. Duk da dama abin da Luis de la Fuente ya gina ƙungiyarsa akai kenan. Bagar Real Madrid ita ba ruwanta da gina komai akan kowa. Damuwanta kawai ta samu wanda zai taimaka ya kwantar da hankalin ƙwallo a tsakiyar fili riƙe musu wasa ne shikenan. Su abin da suke so kenan. In dai suka samu wanda ƴan wasan su na gaba bala'i za su yi da ƴan wasan su na baya kamar yadda suke kafin tafiyar Toni Kroos. Shikenan. Dan ka san Kroos shi ilimin sa ƙarshe ne. Kroos shi zai nuna maka ma yadda zai buga ma ƙwallo ka je ka ɗauka kuma ka ci. To kaga ko a duniyar ƙwallo ba taɓa ganin wanda yake haka ba, ai sai Toni Kroos, sai dai a baya kafin fara kallon ƙwallo wataƙila an yi, amma dai yanzu kan gaskiya shi kaɗai ne muka gani kuma shine wanda za mu iya ba da bayani a kansa saboda mun gaskata. Shine kawai magana ta gaskiya a halin yanzu. Kai mu ajiye Real Madrid a gefe guda a halin yanzu, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, mu karkare ƙwarai da gaske a cikin wannan sansani a halin yanzu. Ka san me? Akwai rikici a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona nan gaskiya. Yawa. Dan rikicin ya kai ga matakin da yanzu haka bayanan sun nuna cewa tun karkarewar karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da abokiyar karawanta na wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, Deco ya shiga tattauna na musamman domin ganin cewa ya shawo kan lamarin a cikin sassanin wannan ƙungiya. Yana so ya gano shin menene abin da yasa ƙungiyar take fuskantar ƙalubale, inda tashi ɗaya sakamakon wasanni da take samu gabaki ɗaya suka sauya suka koma ga matakin rashin nasara gabaki ɗayansu. Deco halin yanzu an bayyana cewa yana kan matsin lamba ƙwarai da gaske, saboda ana ganin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da rawar da take taka a filin wasa shine yake ba da hoto kai tsaye wa mahukunta na cewa shin Deco yana aikinsa a cikin wannan ƙungiya ko baya yi.
Dan a halin yanzu ana ganin makomar Deco ma a cikin Barcelona yana kan layi a halin yanzu. Shi yasa yake iya ƙoƙarin sa na ganin ya tattauna da Hansi Flick sun samu mafita tare da farfaɗo da karsashin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a 'yan kwanaki masu zuwa. Inda suka fi mai da hankali akai kenan su fito daga cikin wannan ibtila'i na nasara guda ɗaya tak a cikin jerin wasanni bakwai da suka fafata, musamman a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To inda lissafi ke ƙoƙarin kwaɓe Barcelona kenan a halin yanzu, amma yanzu ba ita kaɗai ba ne, tun daga Deco ya shiga lissafin ta haka dole ne su jajirce domin ganin cewa sun samu mafita wannan ƙungiya a wato bayan hutun wasanni da aka tafi kenan a halin yanzu a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a daidai wannan lokaci. To dangane da maganar cefano sabbin 'yan wasa kuwa, Jonathan Tah bayanai sun tabbatar da cewa abubuwa suna tafiya akan matakin da ya dace, wanda har Barcelona tana sa ran cewar a wannan wata da ake ƙoƙarin shiga na Janairu a nan ne za ta kammala kulle yarjejeniyar ɗaukan Jonathan Tah akan kontragi na kyauta a shekara ta 2025. Kasan Jonathan Tah kontraginsa zai kare a ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Bayer Leverkusen a ƙarshen kakar wasa ta bana. Yasa suke wannan yunkuri na ganin sun mallake shi kafin kontragin nasa ya kare. Daga zaran kontragin nasa ya kare shikenan sai ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona daga ranar 1 ga watan Yuni shekara ta 2025 din a daidai wannan lokaci. To ga dai ji bayanai a daidai wannan gabar a cikin sansanin Barcelona, amma kuma bayanan sun nuna cewa daga zaran sun ɗauki Jonathan Tah za su sayar da jerin 'yan wasan baya kamar da rahotanni suka tabbatar. An bayyana sunan ɗan wasa Eric Garcia na ƙungiyar ta Barcelona, an bayyana sunan Ronald Araujo a daidai wannan lokaci tare da Andreas Christensen wanda duk kontraginsa zai kare a shekara ta 2026. Haka akwai rikici. Maganar sayar da su ma da wasu kuɗaɗe masu kauri ma bai mata su ba, dan duk suna bakin layi ne. Haka duk wanda yake bakin layi ana sayar da shi da sauƙin kuɗi ne a daidai wannan gabar. To shine dai bayanai da suke ci gaba da fitowa daga cikin sansanin Barcelona, amma ina amfanin ka sai tsoho ɗan shekara 28 ka ce fanar da yaro kamar Ronald Araujo da bai fi 26 ba. Maganar gaskiya ne, ai ba amfanin cefanar da shi, ku haɗa su, kar ku kuskura ka rabu da yaran, sai dai ka duba wanda suka fi shekaru a cikin waɗanda kake da su ka hidda ka sayar, amma yaro ba a sayar da shi kasafai cikin kwanciyar hankali haka. Duk da na ga Barcelona kamar ita take yunkurin koran ɗan wasa wato Ronald Araujo daga cikin ƙungiyar a halin yanzu, ana ce masa tafi tafi mun gaji da kai gaskiya. Amma bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Maganan cefano 'yan wasa sabbi, Barcelona kasuwar musanyar 'yan wasa ƙwarai da gaske ta mai da hankali a kai halin yanzu saboda 'yan wasa waɗanda suke wato ƙoƙarin karkare contract su a halin yanzu. Ka ji bayani kan Jonathan Tah, akwai Alphonso Davies kamar da ka sani, Jonathan David shi ma yana cikin lissafin Barcelona, Joshua Kimmich na Bayern Munich, Mohamed Salah na Liverpool tare da Thomas Partey na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, har ma da Marcus Rashford na Manchester United, wanda shi kuma matsalan da ya shafi bayaninsa shine maganar kuɗaɗen albashi. Shine abin da kowa yake tsoro dangane da Marcus Rashford, yana karɓar kuɗaɗe masu kauri, amma bayanan sun nuna idan zai rage wannan farashi akwai ƙungiyar da take shirin biyan fam miliyan wancan euro miliyan 40 wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona domin ganin cewa ta mallake shi. Ya ma je Barcelona ya fiye masa gaskiya. Dan in je nan akallan ana ƙwallon babu matsin lamba kuma ya san a babban ƙungiya yake yana iya ɗan sake jiki ya taka rawa. Amma kuma an yi wannan musanyar ba na gishiri in ba kamar da tsakanin Barcelona da Manchester United kan Ansu Fati, to an gama da United gaskiya. Wannan ba ni gishiri in ba kamar da ba ne, sun ba su gishiri ne su kuma sun ba su ruwa kawai. Shikenan. Dan gaskiya an gama da su a daidai wannan lokaci. Kai a daidai wannan lokaci da ka ƙarshen wannan tattauna. Kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai naka ke faɗin duniya akwai da yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.